Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Damuwata kashi na 31. Suna da daɗin zama na ban mamaki, sai dai akwai surutu na gaban kwatance. Ba su da rufi ko kaɗan, domin tattauna lamuran da ya shafe su suke ta yi. Wani su jefo ni a cikin murmusa, saboda ban iya kalar surutunsu ba. Wani kuma in amsa bisa takurawa sai sun ji ra'ayina a kai. Sai da suka yi sallar la'asar momi ta shigo, lokacin muna zaune tare da mama a baranda, su Hafsa sun cika ta da labarai kala-kala, wanda na fahimci mama na farin ciki da labarin. Cikin girmamawa ni da mama muka tarbe ta, ta amsa cikin mulki da isa, tana wani hura hanci kamar mai jin wari. Haka nan na ji tana ta bani haushi gami da tsoro, da haka na fara jawo addu'ar neman tsari daga abin da ya ba mutum tsoro a cikin zuciyata. A yakam cikin yadda Allah na samu nutsuwa, tsoron da nake ji nata ya kauce, amma jin haushinta bai ragu ba. Dija ko? Na jiyo muryarta cikin isa. Ba amsa ba, mama ta ce eh, Hajiya gana na Khadijatu na. Da kyau, tabarakallah. Tana godiya, mama ta ƙara amsawa. Gyaran murya ta yi, na kalle ta da sauri, tana zaune akan kujera 'yar tsuguno. Munaya da Jalila na tsaye a gefenta kamar dogarai. Muhsin ya turo ni in baki haƙuri. To ki yi haƙuri, tunda ya kasa gano illar haɗa aminai kishi. Sai ki jajirce zama da 'yan uwan juna bisa haƙuri, domin na san ba jin daɗin zama da su zaki ji ba. Sannan ba da jimawa ba zai cike ƙofar ta huɗu, tunda ya ɗanɗana garɗin tara mata kamar zai kai su Legas talla. Hajiya, komi nufin Allah ne, amma ban jin uwata na da lokacin shiririta. Sannan mun gode da karamcin Alhaji da ya martaba mu ta hanyar turo dangin shi ba uwata haƙuri, alhalin bai ji ta ce ba za ta aure shi ba. Kai, wannan lamari abin alfaharinmu ne. Allah ya biya shi da kairan, na ɗaga darajar uwata a idanun mutane masu ɗagawa irinki. Masha Allah, ya Allah, alhamdulillah. Tsit wurin ya zuwa can momi ta miƙe a ɗan fusace tare da ajiye min ɗaurin kuɗi 'yan 500 500 sabbi ful a gabana. Tana mai cewa kya siyi kayan kwalliya ɗiyar Malam Shehu. Mun gode, amma uwata ba za ta amsa ba, dan babu abin da ta nema ta rasa. Ni ɗin dai na katange mata duk wata ƙofar hangen abin hannun wani. Allah ya biya ki da alkhairi, Hajiya Rafi'a. Tabbas 'yar Malam Shehu take ba ta Alhaji Shehu ba, kuma a hakan take gode wa Allah subhanahu wata'ala. Kallon mama nake yi har ta dasa aya tare da maida momi kuɗin cikin haɗaɗɗiyar handbag ɗinta. Maman Dija, me kike nufi? Shin abin arziki ya taɓa zama na tsiya? A'a Hajiya, bai taɓa zama ba. Kawai na ga hidimar ta yi yawa ne. Insha Allahu gaba za ta amshi kyautarki. Da fatan ban ɓata miki rai ba. Kin ɓata kam, ta amsa a zafafe. A yi haƙuri Hajiya, komi bisa yarda Allah ke tafiya, ba tarin son zuciya ba. Wai hurera kike kowa? Me kike nufi da zantukan ki gare ni? Shin wai yaushe ma muka san juna da kika samu damar tozarta ni ta hanyar furucin kalaman bakinki? Ko da ma shi Muhsin ɗin ya shirya a yi min tijara ne, shi yasa ya ɗauko ni a zuwan ba da haƙuri. Hajiya, wai me aka yi miki da zafi ne? Ban sani ba, makwaɗaita kawai marasa akul kika ambaci kalmar taɓa min shaksiya Hajiya. Da sauri na miƙe tsaye ina hasko lokacin da Mama Aliyu ta zo. Abu kamar wasa rayuka suka ɓaci. Hannun mama na ja zuwa ɗaki na zaunar da ita. Na fito na samu momi na zagin sa Hafsa da munafukai. Jalila da Munaya na ziga ta. Tsaye na ina kallon haƙiƙanin nata kalar rashin mutuncin. Sai lokacin na ji yadda Hausarta ta juye sak da ta Yarbawa. Sai na murmusa. Tuno su Sauda idan gadama ta haɗa su da juna sai ta ɗaga harshe ba sa ko jin ciwon baki. Mai ankul ke nufi da turo matar nan gidanmu? Ko da ma ya san za ta ɓata mana rai ne ya turo ta da sai gaba da haƙuri. Dole zauna da ankul na nuna masa arziki ba hauka ba ne. Haka rashinsa ba shi zai ba da damar a wulaƙanta mu ba. Tabbas ka ƙara ɓata lamarin ankul. Yana can ina zancen zuci, na jiyo tafiyar su momi cikin sababi kamar ƙanwar baba. Anti, ki yi haƙuri, haka momi take da rashin fahimta, kuma abu kaɗan ke fusata ta. Amma duk da haka kada ki sa damuwa a ranki, balle ki janye auren yayana. Hafsa, ba zan ɓoye miki ba, tabbas ba zan auri ankul ba. Ba dan kalaman momi na ƙarshe ba, a'a. Tun a jiya na tabbatar wa zuciyata babu zancen auren shi, bisa dalilai masu ƙarfi. Don haka ina roƙonki da ki taya ni fahimtar da ankul akan wannan gaskiyar. A'a, ba zan iya taimakon ki akan wannan ƙuduri naki ba anti. Don Allah ki yi nazari. Yaya ya cancanci a zauna da shi har abada. Hafsa ki fahim, a'a anti, ki dai yi nazari. Bari in ci musu kada na sake wani laifin. Dama ni kullum a cikinsa nake a wurinta. Da kallo na raka bayan ta zuciyata cike da damuwa. Tsanar momi na ninkuwa a ruhina, lamarin har tsoro ya soma bani. Domin ban jin ko matan baba da baba na tsane su irin haka. Wai har yaushe zan kasance cikin nutsuwar ruhi ne?
Na farta ina matse hannayena. Sai lokacin da Allah ya nufa. Kuma a yanzu ba sai an jima ba zan sanar da ke wace ce ni. Saboda bana son ki sake jin ana son aibanta min nasaba a karo na uku. Shikenan mama, bari in kulle gida. Dan bana son wani ya jiyo sirrin koda kuwa ɗan ƙuda ne. Na faɗa cikin sigar raha, dole bana cikin yanayin yin shi. Uwata ta kaina, maza kulle ki zo. Zaure na nufa cikin kuzari, sai dai ina saka ƙafa jikina ya saki laƙwas. Cak muka tsaya cikin kallon juna, ya rame ainin, ya ƙara haske tare da fitowar dogon hanci. A tare muka sauke ajiyar zuciya, na yi ta maza zan juya, sai dai na makaro, domin kafin na cire ƙafa ya fusgo ni ya haɗa ni da ƙirjinsa. Na yi ƙoƙarin fusgewa amma riƙon da ya min ba na wasa ba ne. Cizo na manna mishi a damtsen hannunsa, ya saki ƙara amma bai sake ni ba, sai ma sake matse ni da ya tare da tura ƙofar zauren ya jingina da shi. Don Allah ka sake ni, wannan ba halin mummuni na ƙwarai ba ne. Kada zuciya ta kai ka ga halaka, please uncle. Tunaninka ya dawo jikinka. Ka tuna ni ɗin kamar Hafsa nake, wacce ba za ka so wani namiji ya taɓa jikinta irin haka ba. Sassauta riƙon da ya min yayi, amma duk da haka na kasa kubcewa. Khadijatu, haka zanen ƙaddaran mu ya zo. Kada ki zarge ni akan abin da bani da masaniyar shi. Haka ba zan iya bijire mishi ba, domin darajar kaka Alhaji ta daban ce a gare ni. Ya daraja ni fiye da hangenki, don haka duk abin da ya fito daga gefen shi mai matsayi ne. Ya ja fasali sannan ya ci gaba. Na amshi auren Fanta ne bisa darajar kaka Alhaji. Zan zauna da ita bisa amana. Duk da ta sanar min ba za ta iya zaman aure da ni ba, saboda ke ba saboda ‘yar uwarta ba. Ni kuma zan zauna da ita saboda Nafisa ta gane kuskurenta, don komai ya faru ita ce sila. Rubutacce ne daga Indala, na amsa a hankali. Haka ne Khadija, shi yasa nake roƙonki da kada ki juya min baya. Billahi azim zan riƙe ki bisa adalci tare da amana. You know me very well, Khadija. Ina da tsantsanin kiyaye haƙƙin Allah. Ba zan taɓa ba da ƙofar da wani zai tozarta ɗan uwan shi ba. Abin da kika tsara game da zaman shi za mu ɗora a kai. Saboda hangen nesan ki na daban ne da nasu. Na tabbatar za ki tsara mana abin da zai kai mu ga nasara tare da kiyaye dokokin Ubangiji. Amma ina sa raba muku wurin zama. Nafisa na nan gidanta, Fanta a Maiduguri, ke kuma a kusa da su Hafsa, wato Abuja. Shin ya kika ce? Sake na uncle. Ba musu ya sake ni. Na matsa nesa da shi sannan na soma magana a hankali. Ina girmama ka uncle. Kuma har ƙasa ta rufe idanuna ba zan daina baka girma ba. Haka ina jin son ka, wanda shi ma bana jin zan daina jin sa a ƙirjina. Sannan ina maraba da tsarinka, amma tsakanin Anti Nafisa da Aminiya ta Fanta, dan bana cikin matanka, ni ɗin ta mai rabo ce, wanda ban san ta inda zai bullo ya ɗauke ni ba. Domin na riga na gama fawwala mai ikon rayuwa da kashewa a duk sanda ya so, da yin zaɓin abin da ya fi alkhairi a gare ni. Ni ne alkhairinki Khadija, kada ki karya alƙawarinmu. Don Allah ki taya ni yaƙin cikarsa, mu zauna cikin inuwar aure bisa yarda Allah, domin ke ce burina tare da haske na. Kin san da hakan, me yasa kike son juya min baya? Uncle, ka daina yaudarar kanka, domin Khadijatu ba za ta aure ka ba, ko da kuwa babu rayuwar Fanta, wanda bana fata afkuwa haka, misali ne na baka. Ka riƙe a ranka ni da kai, mutunci ne kawai ya rage a tsakaninmu. Khadija, ashe haka kike da zafin kishi? Juya masa baya ne kukan da nake matsewa kar in yi a gabansa ya balle min. Na kife fuskata a bango na soma rerawa. Rungume ne na ji yayi ta baya, na yi saurin sunkuyawa, shi ma sai ya biyo ni ya min rumfa da faffaɗan jikin shi, har ina iya jiyo saukan numfashinsa da sauri-sauri tare da ƙamshin turarensa na Eclat. A take jikina ya ɗauki rawa. Jan hakan bai sa ya janye ba, sai ma ya soma magana dab da kunne na. Ina son ki Khadijatu. Dan Allah kada ki hore ni ta hanyar bijirewa aurena. Ki duba girma na, bai kamata a ce ina miki wannan salon ba, domin na sani saba mahalicci ne taɓa jikin da ba muharramarka ba. Dan Allah ki dubi lamarin ki yi haƙuri mu cika ruhin mu burin su na zama inuwa ɗaya a cikin ni'imar aure. Yana rufe bakinsa ya janye jikinsa. Ban motsa ba, na ci gaba da kuka ina mai jin ƙaunar kasancewa da shi na hauhawa a ruhina fiye da tsammani na. Kar ki bari zuciyarki ta kai mu ta baro ta hanyar gujewa zama a inuwar auren junanmu, domin haka muke muradi kuma shine mafarkinmu. Haƙuri zaki mu cika zukatanmu burinmu Khadija. Ki yi nazari, sannan ina jiran saƙon amincewarki, domin abba na ya dawo daga tafiya, zai zo tare da magabata na wurin baba. Ki sanar mashi cikin kowane lokaci za su iya zuwa. Inda wanda zai wakilta ne ko baya kusa, sai ki sanar min. Ban tanka ba, ganin ban da alamun magana sai ya buɗe ƙofar ya fice. Na jima duƙe a wajen kafin na miƙe na kulle ƙofar, na nufo cikin gida jiri na ɗiba na. Sai lokacin na tuno magana da nake son yi masa game da turo momi ta mana gadara arziki.
Ɗakin mama na shiga, na same ta zaune ta zabga tagumi. Rabewa ne a gefe saboda na tabbata ta gani rungume jikin ankul. Cikin sanyi murya na ce, ki yi haƙuri mama, ban watsa da tarbiyyar ki ba. Ba yadda na iya ne ankul ya. Ba ni da shakku akan ki uwata, domin kin nuna min hakan a aikace. Lokacin da ake shigar miki ɗaki ba kya samun bacci, amma kika jajirce wurin kare martabarki, sannan kika ɓoye min lamarin saboda samun kwanciyar hankalina. Hakika kin cika ya mai albarka ta kowace fuska. Allah ya ci gaba da tsare min farjinki da dukkanin gaɓoɓinki daga aikata saɓo. Amin. Amma mama, ta ya kika gano ana tsorata ni cikin dare? Ba wannan maganar bace a gabana. Yanzu dai samu guri ki zauna na cika miki alƙawari. Mama, ina cikin damuwa. Lamarin ankul ya soma karya min zuciya. Ina jin tsoron shawarar da za ta ɗora ni a kai. Ki nutsu uwata. Lamarin Alhaji yanzu baya gabanmu. Tunda na hasko za ki iya fuskantar matsala da mahaifiyar Sa'ad, wacce ko a mafarki ban yi zaton haka take mara mutunci ba. Mama, ki ajiye lamarin momi a gefe, mu fuskanci wanda ke gabanmu na yiwuwar aure na da ankul. Wallahi ina cikin tsaka mai wuya. Bisa alamu zai iya tursasa na amince da auren shi. Abin da bana fatan afkuwar shi. Hakan nake so ki gane uwata. Shi yasa nake son ki bi lamarin a sannu. Kada ki tsananta tsana ga lamarin, domin babu wanda ya san me gobe za ta haifar sai Allah. Mama, ba zan iya kishi da Fanta ba. To, yanzu dai matso kusa da ni ki ajiye komi, ki buɗe kunnuwanki ki saurare ni. Da fatan zan samu hakan. Eh mama, ina jin ki. Allah ya sa fargabar da nake ciki ta zamo alkhairi zan ji. Amin uwata. Murmushi na sauke mama tare da jinjina mata kai. Ta maida min da martani tana mai gyara zaman fuskarta, ta koma cikin wani yanayi da na kasa fassarawa. Da farko in soma da shimfiɗa nasaban mahaifina. Sunan shi Abdullahi, ɗan garin Sokoto ne a wani ɗan ƙaramin gari da ke kan hanyar shiga Sokoto ta hanyar Kano, mai suna Dangi. Amma ya fi aiwatar da rayuwar shi a cikin garin Sokoto, saboda harkar kasuwanci shi na sai da kayan masarufi, inda ya mallaki ƙaton shago tare da ma'ajiyar hatsi shi ma babba. Yana da ‘yan uwa wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, mata da maza masu yawa. Haka shine hasken zuri'arsu domin ya fi su abin hannu, amma duk da haka yana yi musu biyayya saboda zamowar shi dab da ƙaramin su. Haka dukkansu sun zamo masu biyayya ne ga babban yayansu, Baba Hali, domin shi suke kallo a makofin mahaifinsu. Baba Hali malami ne na zaure, duk a wurin shi ƙannensa suka yi karatun addini. Haka yana da iko tare da isa ga kowa. Sai abin da ya so ake aiwatarwa a cikin zuri'a, domin komai munin abu da kyawun shi, in dai bai cika ra'ayin shi ba, to dole ne a bar shi, bari na har abada. In kuma ka ja, to dangi za su juya maka baya. Amma idan shi ya kawo abu na muni ko na kyau, babu wanda ya isa ya faɗi ra'ayinsa. In dai ba goyon baya za ka bayar ba, to ka ja bakinka kai shiru. Wannan hali nashi shine babban illa da Baba Hali ya wa zuri'anmu, wanda ban jin har zuwa yanzu sun gane gaskiyar. Babana ya ƙi aure da wuri, duk kuwa da yadda Baba Hali ya so ya yi auren, dan ya sanar min ya sha tura shi gidajen abokan shi da dangi dan ya zaɓi matar aure, shi kuma ya ƙi kula lamarin saboda duk babu wacce ta mishi, domin yana son mata mai kyau da kuma ilimi musamman na addini, wanda sauran da ake haɗa shi da su suke da ƙarancin shi. Kwatsam wata rana ya tafi cin kasuwa garin Zuru da ke jihar Kebbi, Allah ya haɗa shi da Mamna Hadiza a wurin mai sai da abinci, wato Hajiya Mama, da kika ji na ambaci cewa zan kai mata ziyara lokacin da muka je Kwara. Jinjina kai na ina jingina da jikin kujera domin labarin ya soma tafiya da hankalina. Bayan kamar shekara ɗaya, babana ya gama yaba da tarbiyyar Mamna, duk kuwa da tarin sukar da ake kawo mata akan asalinta, amma bai sa ya janye daga neman aurenta ba. Abin da mazaje da dama suka yi haka kafin zuwan shi. Sai ba masu kawo sukar amsa yake da cewar ai irinsu ya kamata a riƙa aure domin ba laifinsu ba ne, haka Allah ya tsaro gare su. Uwata, mamana ba ta da uwa ba ta da uba. Ma'ana ba da aure aka same ta ba, haka bata san inda suke ba har ta koma ga mahaliccinta. Bata san wani nata ba balle ta riƙe abin adanta. Hajiya Mama ita ce ta zamo uwarta da ubanta ta hanyar riƙe ta kamar ita ta haife ta. Sakamakon a cikin shagon sai da abincinta aka ajiye ta tsirara, sai tsimman da aka naɗe ta da shi, ko cibiya ba a yanke mata ba, kamar da yadda babana ya sanar min lokacin da na kammala karatun sakandare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da na iya ambata kenan tare da fashewa da kuka. Uwata, ban zo gurin kukan ba, ke dai ki nutsi ki ci gaba da saurare na. To mama, ina biye da ke, amma ina jin harba a zuciyata sama da koyaushe. Shin ba za ki dakata da labarin nan ba sai na samu nutsuwa? Ko na dakata uwata, duk lokacin da na zo ci gaba, haka za ki kasance, saboda zanen ƙaddara ki na da alaƙa da labarin. Shi kenan mama, sanar da ni komai, ko na fita daga duhun nan da nake tare da shi.
Matsa mama ta janyo ni na kwanta akan cinyoyinta, sannan ta ɗora da wannan asali na mamana shine ya haddasa matsala tsakanin babana da Baba Hali, wanda 'yan uwa suka ɗauka suka juya mashi baya sanda ya bayyana da ita a matsayin matar da zai aura. Binciken Baba Hali na farko ya gano asalinta, ya ko buga ƙasa ya ce ba zai auro musu fasa gurbi ba ta ɓata musu nasabar zuri'a. Dole sai ya janye batun auren, ya samo 'yar asali ba shegiya ba. Baba ya nuna babu mai hana shi aurenta sai dai in mutuwa yi. Su kuma suka ce ba hannunsa a ciki, kuma babu ruwansu da shi. Ya ɗauka, ya tafi ya samu dattijan da ke kusa da inda yake yin sana'a. Ya samu mutum biyu suka wuce masa gaba wurin neman auren, inda limamin unguwar da Hajiya Mama ke zaune ya zama waliyin mamana. Aka ɗaura aure bisa kiyayewar addinin Islama. Babana ya kama mata gidan haya kusa da gidan Hajiya Mama, domin ta nuna ƙin amincewa a tafi da mama wurin dangin baba, saboda sanin yadda auren ya ƙullu, sannan ita kenan gare ta, dan 'ya'yanta duk mutuwa suke idan ta haifa. Shi yasa da aka ajiye mata mama ta riƙe ta da kyau, ta ba ta matsayi na 'yar cikinta, ta huce gorin rashin 'ya'ya da jama'a ke mata. Kamar yadda babana ya sanar min, mamana ta zama mai ilimin addini da na zamani, duk da a wancan lokacin ba kowace mace ke samun damar yin karatun boko ba, amma ita mamana ta yi har zuwa matakin diploma. Ta kuma samu damar yin karatun ne saboda yadda kowa ya ƙi aurenta da rashin asali, duk da kuwa tana da kyau na gaban kwatance. Babana ya ce da Hadiza Buzuwa ake kiranta, kuma da sunan ta yi amfani a makaranta, wato Hadiza Muhammad Buzuwa, saboda kowane uba bai wuce sunan fiyayyen halitta. Hankalin babana ya kasu kashi uku, ba shi Zuru, ba shi cikin Sokoto, ba shi kuma wurin dangin shi, saboda shi ɗin mai riƙo da zumunci ne, duk da sun ce babu ruwansu da shi, saboda auren da ya ɗaura cikin rashin amincewarsu. Amma hakan bai sa ya watsar da su ba, sannan bai daina ɗawainiya da su ba, kamar da yadda ya saba. Sun samu shekara 1.5 da aure, mamana ba ta yi ko ɓatan wata ba. A lokacin arzikin baba ya ninka na da, domin yanzu yana fita da kayan hatsi zuwa kudu ya samo riba mai yawa. A can ya haɗu da Baba Abdulganiyu, suka ƙulla abota har suka mallaki wurin zama. Baba Abdulganiyu ya dawo da iyalin shi, yayin da baba ya kasa tunkara dangin shi da sanyin hijira zuwa Okene. A ƙarshe dai ya sanar musu da ƙudurin shi, sai da aka kai ruwa rana sannan da kyar Baba Hali ya amince, bisa sharaɗin sai ya rabu da mama, saboda yana son sanya albarkarsu, ya ce ya amince wa sharaɗin. Sai ya shirya musu wayo, inda ya shirya mama kayanta ta tafi bisa amincewar Hajiya Mama, ta wuce zuwa Okene. Baba Abdulganiyu ya tarbe ta, shi kuma baba ya zauna don nuna danginsa sun rabu da gaske. Wannan shine babban kuskuren da babana ya aikata, wanda dangin shi suka kasa min uzurin cewar ban san sanda aka hau balle sauka. Ko mama ta fashe da shi, na ita maza ban biye mata ba. Sai da na barta ta yi mai isarta, ta rarrashi kanta da kanta. Ta kalle ni tare da ɗago kaina da ke sunkuye. Jijiyoyin kaina sun fito saman goshina, dama kuma a halin kukan nake ciki. Uwata, mu dakata a nan. A'a mama, ki ci gaba kawai, domin na ƙosa na ji ta inda na zo duniya. Shin ina da uba ko ni ma kamar marigayiya mama ce? To uwata, bari in ci gaba. Bayan kamar wata 2, baba ya ban kwana da su Baba Hali ya wuce. Wannan shine mafarin zaman mahaifina a Okene tare da zumuncinsa da su Baba Abdulganiyu, wanda wasu jama'a ke ɗauka mu ɗin dangin juna ne. Rayuwa mai cike da kwanciyar hankali mahaifina suka buɗe shafinsa. Haƙuri tare da ladabin mama ya kai ta samun babban matsayi a duk inda ta shiga. Babana bai haɗa ta da kowa ba, haka bai taɓa bari danginsa sun gano yana tare da matarsa ba, domin yana zuwa gaishe su duk bayan wata 4 zuwa 6. Sannan duk nacin mamana akan tana son shiga danginsa ya ƙi bata damar. Dalilin kenan da ta riƙe Hajiyar Kwara kamar ciki ɗaya suka fito. Haka bata yadda hajiyarta ba. Ta saka mata da halacci kamar yadda babana ya sanar min. Dan bayan tahowarsu, Hajiya Mama ta yi gobara komi nata ya ƙone. Da baba ya samu labari ya sanar wa mama, sai ta tattare kuɗinta tare da sai da zinarin da ya saka mata a kayan aure. Ta kawo Hajiya Mama ta yi jari. Shi ma babana ya taimaka sosai, inda arzikin Hajiya Mama ya dawo fiye da na da. Ta yi ta sanya masa albarka. Shekarunsu 5 da wata 4 da dawowa garin Okene, Allah ya albarkaci mamana da samun haihuwata, wadda a lissafi sai da ta samu shekara 7 da aure, sannan ta haife ni. Kuma daga ni bata sake haihuwa ba sai da na kai shekaru 3.5 a duniya, ciwon ciki ya turnuƙe ta a wani dare da ya sanadiyar komawa ta ga mahaliccinta. Lokacin ban da wayan saninta, sai dai na yi sabo da ƙaunata, sanadin ta samun labarinta da babana yake yi kullum safe da yamma, tare da nuna min hotunanta, domin da shi muke bacci akan shimfiɗar mu. Ya sanar min da cewa Hajiya Mama ta so ɗauka na sanda ta zo gaisuwa, amma ya ƙi amincewa da hakan. Ya ƙi kai ni wurin danginsa domin ba su san gaskiya ba. Haka ne ta girma bisa renon shi.
Domin komai da uwa ke yi wa ‘ya, babana ne yake min. Yana da sani a fannin addini, don haka a wurin shi na fara karatun sanin baƙi, tun ban san komai ba har na soma ganewa. Sanda na soma girma na kammala firamare, sai ragamar renona ta koma hannun iyalin Baba Abdulganiyu. Sai dai kwana tare da babana muke yi, inda na koma ɗakin mamana, shi kuma yana nashi. A wannan gaban na hori da iya girki, don nake haɗa masa abin karyawa da abincin rana a ranakun hutun ƙarshen mako. Na dare kuwa daga gidan Baba Abdulganiyu ake ɗaukowa. Babana bai sake aure ba, duk da yadda dangin shi suka sako shi a gaba akan ya aure, amma ya ƙi. Sai suka danganta lamarin da cewar mamana ta shafa masa cuta, shi yasa tun da ya rabu da ita ya ƙi sake yin wani auren. Domin har mata an bashi, aka ɗaura auren ba tare da sanin shi ba. Sai da ya kawo musu ziyara. Yana jin labarin ko bai ko shiga ɗakin ba, ya rubuta saki ɗaya ya ce a bata a gaban jama'a. Wannan al'amari shi ya ƙara hura wutar masifa tsakanin shi da Baba Hali, domin yarinyar 'yar yayar matarsa ce. Babana ya ce ya ƙi yin aure ne saboda kada ya auro wacce za ta maida ni baiwa, ta yi ta azabtar da ni, ko wacce za ta cire mishi sona a cikin ran shi, har ya cutar da ni da hannun shi. Shi yasa ya yanke shawarar ba zai aure ba kawai. Ni ɗaya na ishe shi. Ya samu nutsuwar ruhin rashin mai mishi addu'a idan ya mutu. Uwata, na samu tarbiyya a ainin, haka na samu ilimin addini da na zamani kamar yadda kike gani da idanunki. Tabɗija. Ashe ita ma dai mama rayuwarta a cikurkuɗe take. To ya aka yi ta samu Khadija? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.